Aƙalla za ka iya ce mana mutum nawa ne sun tuba ta hannunka?
Ai ta hanya na yana gani yanzu Fulani zalla, ina Fulani zalla yana da more than 1000 something.
Wanda suka tuba a ƙarƙashinka?
Yes, Fulani zalla. Forget about wanda ma da Zallan Fulani, zallan Fulani.
Zallan Fulani.
Don yanzu haka Yes, don yanzu haka ina da settlement na Fulani.
1,000 da wani abu. Ok, Evangelist Musa MB, ka samu nasarar shiga rigage ko kuma ce gidajen Fulani wanda suke daji. Kuma an ce suna ta tuba.
Tabbas, sosai ma.
Ina da ina ka je?
Ai ina gani ta hanyar yaɗa bishara nan, ina gani a jihohinmu na arewacin Najeriya nan, anya ina ganin state ɗin da ban shiga ba, ina ganin state guda biyu ne kawai suka rige.
A arewa?
Eh, a arewa gaba ɗaya.
Aƙalla za ka iya ce mana mutum nawa ne sun tuba ta hannunka?
Ai ta hanya na ina gani yanzu Fulani zalla, ina Fulani zalla yana da more than 1000 something.
Wanda suka tuba a ƙarƙashinka?
Yes, Fulani zalla. Forget about wanda ma da Zallan Fulani, zallan Fulani.
Zallan Fulani.
Don yanzu haka Yes, don yanzu haka ina da settlement na Fulani da Nasarawa da kuma Kwara, wanda in ka je wajen unguwa ne sosai, unguwan da take ansa sunan unguwa, amma Fulani ne zalla a gurin.
1,000 da wani abu.
Yawan su a wurin nan, bari in ce yawan su a gurin nan zai kai kamar yawan wani gari a nan Kasuwan Magani. Bari in ce zai kai yawan kamar Kasuwan Magani haka, ko bai kai ba kaɗan zai rige. Amma inda Allah ya taimake mu zuwan bishara gurin nan, dukkan su gaba ɗaya yanzu.
Shin kai kaɗai kake zuwa ko kuma kana da wani team?
Ina da wani team.
Kuna?
Farkon fara bishara na, na fara da wani organization ne da ake cewa Canadian International Mission Organization. Headquarters suna Canada, amma suna da branches a African countries. So likewise a Nigeria ma suna da branch, amma office din branch ina Abuja. Da su na fara aiki. Saboda ina so in ƙara mai da focus ne akan Fulaninmu. Why? Because a matsayina na Bafulatani, wanda aka haife ni Bafulatani, na taso Bafulatani, na girma Bafulatani, impact that I will gonna make in the midst of Fulanis, wani wanda ba Bafulatani ba ba zai iya make wannan impact din ba. So shi yasa na focusing akan Fulanin nan. Present team, mission team din da nake da su, akwai wanda muke Bible school tare, akwai wanda yake shi ma Bafulatani ne, sannan akwai guda uku wanda ba Fulani ba ne. So su ne wanda team members ina da nake tare da su.
Yanzu fitattun yaranka wanda kila ka training nasu, ko kila dai su ma sun je Bible school or something, amma kun haɗu kun zama team, ka mentoring nasu, yau suna aikin bishara, kaman mutum nawa?
A gaskiya za su kai kamar mutane biyar haka, don a cikinsu abin da ya sa ba ma revealing identity ɗinsu is here. Kaga kaman irin challenges na attack ɗin da mu muke ta faman fuskanta, mu we are used to it, like it has already become part of us. Da yanzu ka kira ni ka ce zaka kashe ni ko kuma ka san inda nake, wannan is not a new thing to me, ba abin da zai dame ni ba ne.
Ya kake da Abdullahi Abubakar?
Ka ai Abdullahi, no, Abdullahi is more than a friend to me. Dan uwana ne.
Ina kuka haɗu?
Dan uwana ne na jini. Ta sanadiyan wannan bisharar ne Ubangiji Allah ya haɗa mu. So kuma inda muka gode wa Ubangiji, haɗuwar namu sai ya zo ya kasance we understand each other, we become more like brothers, wanda we share each other's
Yanzu shin bisharan tare kuke yi ko shi yana nashi ne, kai kana naka?
Most at times bisharan tare muke yi. Why did I say so bisharan tare nake yi is this. Ba wani bisharan da Abdullahi zai tafi wanda ban san da shi ba. Zai ce mun, "Bandirau, to in kana da time, ga wani bishara za mu je waje kaza, waje kaza, waje kaza."
Menene Bandirawo?
Bandirau da Fulatanci ne bandirau, da Hausa yana nufin dan uwa. So in zan samu zuwa zan ce mai, "To ba damuwa, we can make it." In ba zan samu zuwa ba, zan gaya mai da cewa I'm somehow engaged. So ka yi haƙuri, but I will see what I can do. So I can support them with what I can. Su tafi.